أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, faɗakarwa gami da ilimtarwa. Kamar yadda muka saba, lokaci bayan lokaci mukan tsaya mu yi bincike, mu zaƙulo wasu abubuwa da za su amfani al'umma, musamman al'umman musulmi da ma sauran al'umma na duniya. A yau a cikin wannan shiri za mu kawo muku wata fa'ida ce wadda take da matuƙar muhimmanci. Saboda haka nake ma kira gare ku cewa wannan bidiyo tana da muhimmanci, yana da kyau mu kalli wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, saboda abin da za mu yi bayani akai yana da matuƙan fa'ida musamman ga iyaye. Wannan fa'idan da za mu kawo shine za mu kawo fa'ida ce ta hana wato aikata laifuka. Misali, a cikin wannan zamani mun samu kanmu, musamman matasanmu waɗanda su ne ƙashin bayan mu, su ne ƙashin bayanmu, su ne ƙashin bayan ci gabanmu. An waye gari saboda dalilai daga cikin dalilan da suke haddasa wasu abubuwa, za mu ga cewa sun koma shaye-shaye, sara suka, zinace-zinace da sauran aikata manya-manyan laifuka. To wannan ya sa da yawa iyaye, musamman ma iyayenmu mata, sun fi shiga damuwa da ƙunci da akan wannan. Saboda duk lokacin da aka ce yaronka ya yi shaye-shaye ko ya je ya ɗauki kayan wani ko ya zo kayanka da kake amfani da shi a gida ya sace, dole za ka shiga cikin yanayi. Wani lokaci ma mutum irin wannan yana iya kasa bacci, wasu yana zama sanadiyan kamuwa da su kamu da cututtuka saboda wato wannan yanayi da yaransu suka auka ciki na shaye-shaye ko kuma sace-sace ko kuma jawo rigima da bala'i a cikin al'umma. To ni na san wannan fa'idan bayar da ita zai taimaka ma al'umma gaba ɗaya. Saboda kai ma ɗan uwa mai saurare, idan ka ji wannan bidiyo yana da kyau a ce ka sauke shi, kai sharing ɗin shi ko kai sharing wannan link ɗin a Facebook, WhatsApp da sauran social media, saboda iyayenmu su gani su fa'idantu da wannan fa'ida. Wato wata addu'a ce muke son mu kawo na hana shaye-shaye ko hana zina ko hana sata da dai sauransu abubuwa da za a iya cewa haramun. Wato ita ce wannan fa'idan. Kar in ja dogon bayani, kai tsaye zan kawo muku bayanin yadda za a yi amfani da wannan magani ko in ce wannan fa'ida, wadda idan aka yi amfani da ita da niyyan hana wani aikata haram, ko kuma a kai kan ƙashin kanka ne kana wani aiki na haram kake son ka daina. In na ce haram ɗin nan ya shafi duk abin da muka ambata: shan ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi ne, shan giya ne, sata ne, shan wiwi ne, shan saba sigari ne, shan duk wani abin da mutum zai sha ko kuma sace-sace, za a iya fa'idantuwa da wannan fa'ida da za mu kawo yanzu. Muna fatan Allah ya sa hannu ya sa a dace, Allah ya tausaya mana. Duk da cewa mun san dalilan shaye-shayen suna da yawa, amma ba sai mun kawo a wannan bidiyo ba, ta yi nan gaba. A taƙaice dai yadda za a haɗa wannan fa'idan ita ce: da farko za a nemi zaitul khuru da zaitul kurnafal. A zaitul khuru ita ce ake ce ma wato man gilu, da turanci castor oil. Da yawa mutane na tambayan mu a ina za a samu, ya za a samu. Wurin samu yana da sauƙi, illa iyaka sai in baka je ba. Duk waɗannan abubuwan da muka samu, in ka je shaguna da ake sai da Islamic medicine irin su habbatu sauda, su zaitun, su tafarnuwa, su hulba, in ka je irin wannan shagunan a ƙasan ka ce zaitul khuru da Larabci kenan, ko ka ce man gelu, ko ka ce man castor oil, to za ka samu.
In baka samu wannan shagon ba, in ka je wani zaka samu. Su masu saida sun sani, saboda haka ka kira mu ka ce wai ina za a samu. Ka je wuraren da muka ambata za a samu. To za a samu man gelo, castor oil da Turanci, da Larabci zaitul khuru. Kun ga na faɗa kenan da yare uku. Hausa muna ce man, Turanci ana ce castor oil. Kaga wayannan yaruka ina jin sun wadatar da zaka iya sanin wannan abu. To a farko shine in ka samu wannan man gelo din kamar yadda muka ambata, sai ka nemi man kanamfari. Man kanamfari da Turanci ana ce mai clove oil, an fahimta ai. Shi kuma da Larabci zaitu kurnafal. To wannan man kanamfari din idan ka samu da man gilo za ka haɗa su wuri guda, sai ka karanta wannan aya da za mu kawo, wato ayan Alƙur'ani, wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Za ka karanta wannan ayan wahila bainahum wa baina ma yashtahun ƙafa 313. Sai bayan ka karanta 313, sai ka karanta wannan addu'a. Kuma za ka karanta da niyan aiki kaza da kake yi, in kai za ka yi makanka kenan, Allah ya sa ka bari zuciyanka ta ji ba ta son abun. In wani ne za a karanta da niyan Allah ya sa zuciyan shi ji bai son abun, ya bar wannan aikata wannan abun. To bayan ka karanta wannan ayan 313, sai ka karanta wannan addu'an. Ga addu'ar kamar haka: Allahumma bi sirriha wa ma fiha min al-sirri wal asrari wa nurul anwar, ba'id baini wa bainal haram wa baina saidaratul shahawa wa baina saidaratul shahawatil haram kama ba'adta bainal mashariqi wal maghrib, wa ahdini lil khair was sawab, wa kulli aunan mu'inan wa hafizan aminan bisirriha wa bisirri ismikal hadi, ya hadi, ya hadi, ya hadi, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah, ya ƙadiru, ya muqtadiru, ya maliku, ya haqqu, ya mubin, ya zal jalali wal ikram, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Wannan addu'an ita za ka karanta, kana karantawa kana tofawa, ma'ana za ka kawo man kusa da bakinka kana karatun, wannan yawunka yana shiga cikin man. Wannan ita ce addu'an da za ka karanta. Kuma in kuka lura sunayen Allah ne, kana roƙon Allah da sunan shi ya hadi mai shiryarwa, kana cewa da sirrin wahila bainahum wa baina ma yattahun, da sunan Allah ya hadi mai shiryarwa. Kana cewa Allah ta'ala ya nisantar da kai daga aikata alfasha kamar yadda ya nisantar da gabar da yamma da aikata aikin haram. Allah ya sa ka dace, Allah ya kare ka, ya taimake ka saboda sirrin sunan shi hadi da dai sauransu. Abin da kake cewa kenan a cikin addu'an. To duk wanda ya yi da kyakkyawan niyya, don addu'a abin da take fata ita ce kyakkyawan niyya da kuma dagewa. In ka yi so ɗaya, in ya ƙare a maimaita, kuma kar ka taɓa sa shakka ko kokonto ko kuma ka ji cewa ba za a dace ba. Duk yadda kaga ko yaronka ne kaga ya ci gaba da yi, ka daure ka ci gaba da yi kuma ka ba da lokaci. To bayan mutum ya karanta wannan addu'a a taƙaice kamar yadda na kawo yanzu, ya tofa a cikin wannan man, to man zai riƙa sawa a abinci ko abin sha. Ma'ana zai iya ɗiban marhi ko ƙaramin cokali sai a cikin ruwa ya sha, ko ya sanya shi a cikin abinci ya ci, ko a sanya masa, wato wanda yake fama da lalura in ba kai ba ne kake fama da lalura. Wannan ita ce sirri ta wato hana mutum aikata haram. In an ce haram kuwa ya shafi shan ƙwayoyi, zina, faɗace-faɗace cikin al'umma, duk haramun ne. Ya shafi rashin biyayya ga iyaye, matan da take bin maza mijinta na iya mata, mijin da yake bin mata a waje matan shi na iya masa, ko ba komai kai ya kawo mata cuta. Yaron da baya jin magana Yana sace-sace, za a iya masa. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. Amma in kun ji daɗin wannan bidiyo, abin da muke fata a wurin ku shine ku danna mana like. Idan mun ga like da yawa, kun ji daɗi, za mu ci gaba da kawo muku ire-iren su da zai amfani al'umma gaba ɗaya. Ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Akwai wa'in suna nan ba sa bacci da daddare saboda irin wannan matsala. Mu taimake su, mu yaɗa musu wannan link na wannan bidiyo. Sannan kuma kar mu manta, wa'inda suke baƙon ziyartar wato wannan channel, domin mu amfana gaba ɗaya, ku danna mana alamar subscribe. Za ku ga inda aka rubuta subscribe wajen title ɗin bidiyon na Alwahada Afirka daidai. Za mu ga inda aka rubuta subscribe, sai mu danna shi. Muna danna, za mu ga ya canza daga ja ya canza kala. In dai a ja ne, sai kuma ka danna alaman ƙararrawa, shi ma zai sa muna sa in ya sabon bidiyo a sanar da kai. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. Da wayannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku zama lafiya.